Idan har a ƙasar Libya kake, ka bani 'yan mintuna ƙalilan ka saurari irin cutar da aka ɗauki tsawon lokaci ana yi maka da kuma hanyar da za ka bi domin ka yi yaƙi da haƙƙinka a ƙasar ta Libya da kuma amfanin kanka har ma da wani naka.
Fahimci juna shine ya alheri, mutane su gane yadda abin yake ta.
Ake ba mutane kuna
kowa ya fahimci juna.
Tubali, Alhaji ya zo ya yi bayani kan cewa ga yanda kuɗaɗe ga inda suke shiga, sannan ya faɗi irin ribar da yake samu. To yana da kyau, kuma ya ƙalubalanta ya ce idan dai da gaske na kake yi, akwai mutane gare shi yana baka su. Sannan bayan haka nan ina da tambaya guda kuma tsakani da Allah, tun daga munan na duka mun haɗe.
Dan tarka ba su ba mutane
Dan girman Allah, ina zuwa, dan girman Allah ku faɗa muna nawa ake auna kilon jirgi.
Ba su ba mutane lissafi da gaskiya.
Dan girman Allah Ba wai yanda ake auna shi a kamishance ba.
Ka zo ka kai lissafi na gaskiya kai. 1,100
Ba a kamishance ba, yanda ake auna shi, dan girman Allah ku faɗa muna nawa ake auna kilon jirgi. Saboda muna zama tare da
Mu shi na 20 muke amsa.
Yanzu shi Alhaji
Kuna ga amsa shi ne 20 koko dai can a abin ganin.
A muna shi.
Ya wannan
Abin da nake so gare ku shi yanzu
Tubali ba ka yi gaya mishi haka nan. Ni aiki na ne nake yi wanda a gabana.
Yanzu shi Tubali sai mu mutane Wani wuri ne ake ba da jirgi dubu
Hamza.
Kamar misali abin da ka sani shine
Wani wuri ne ake ba mutane kilo 48, sai ya ga mu mutane ni ma na da
Kilo 48.
Shi yanzu Sa da Allah ina son dan yi magana.
Miya miya.
Ya ce
Shi wannan Hajiya ya yi jawabin shi.
Yana da mutum
Tubali sai a binciki magana shi, ku yi sannu sannu.
Yawwa, shi ma ya yi jawabi ga abubuwan yadda suke tahiya.
Yadda ake sama mutane abubuwa cikin kai kwanan nan suna ta kuwa, suna ta kuwa. Kun hito yanzu kun kusa kai mutum 1000, ku yi magana wadda mutane za su fahimce ku a matsayin ku na jagorori a cikin wannan ƙasa ta Libya. Kowa ya gayi gaskiya, ai da ba mai kyau wadda kowa zai gane mu juna, mu san da cewa ina ne aka sa gaba. Shikenan abin kowa a bar shi, a bashi minti 5 ga wanda ya magana. Ku yi sannu mu saurare
A yanzu kai zaka magana, babu wanda zai magana sai ka kare magana.
mu ma mu magana bisa abin da muka sani. Ni na san da cewa jirgi na Tunis in na ɗauki shanta ta ni da kaina kilo 40 ba biyu ake ba da kilo 10 in ni je da kaina in shiga jirgi babu wanda zai yi magana in kana da fasfar ka.
Kowa ya samu.
Amma ban sani ba fasashe yaya ne suke yi, shi su yi mana bayani guda guda mu gane. Shine muke so da kai Tubali da kai Alhaji Yahaya da kai da Muhammadu, ga mun wurin ba da ra'ayi su Shakwat su dan Tarshe su Abdul Shalele wa duka, sai mu fahimtar da 'yan Nijar kowa ya san cewa ga inda an kai.
Muhammadu, ɗauko Alhaji ya ko réseau ya sabke shi.
Eh, réseau sabke shi na.
Kuna amsa 2,800 sarwan mutane, ku kun ce 2,500 kuke amsa, akwai masu amsa 2,700, akwai masu amsa har uku. Radda mun kai taro da mai gida, ran na an samu ɗan Nijar waɗanda ba mutum guda ba biyu waɗanda sun amshi 4,000, ba su hau da mutanen ba, har an gasa musu abubukan da sun ka kawo ƙarar wanda ya amshi 4,000. Kenan Muhammadu, ni kun sani na sani, yau nike cikin garin ga, ba ku ce min wane to amshi ga mutum ba, sai yau dan na shaida ma al'umma ga cin amana da kuka yi musu, shi kenan sai ku ce mini in na kai namiji.
Eh, ina ganin réseau in shi ya tsira shi, sai shi ka dawowa.
Sanni kuma so da yi ma mutane rantsuwa da cikin garin ga waɗanda ke harakar transit babu masu amsa 3,000 ko 2,800.
Ya haƙuri, ya haƙuri kaɗan.
Wannan nima in ka yi shi ka biya sa.
Vala, ka yi magana. Yanzu bari ni ma in samu in yi magana yadda za mu fahimta juna gaba ɗaya. Abin da nake so in kwatanta muku al'umma, ya ce maganar da muka faɗa ba haka ba ne ba. In ana son adalci cikin al'amari, in ka ce ba haka ba ne ba, sai ka ce kaza ne ake yi. Ga yadda ka yi lisahi, lisahin ka kai wadda lisahin ka ya baka, sai ka faɗa ma mutane yadda za su yarda. Yanzu kai da ka ce ba haka nan ne ba, to yi muna lisahin ka, lisahin ka kakana baka. Eh, kana jin mu, bismillah. Lisahin ka kakana ya baka, sai ka faɗa mana lisahin ka ga da ya baka, sai mutane masu hankali ne sai su yi lisahi su ce awo lalle haka ne. Nawa na lisahin ka ya baka?
Bawa Allah, ni ba magana nike ta lisahi ba, magana nike ta yi kiluluka kamar yadda ka yi ma mutane lisahin iska, ina so ka shaida ma duniya karance tsakaninka Ka saurara da Allah ba.
To shi ne nake son kai da ya zamanto kana gaskiya. Sai gaskiya mutane su fahimta.
Ka saurara, kai hankuri. Kamar
Eh, shi ne
yadda kun kai ma mutane lisahi na iska wanda ba haka zancen yake ba, ku shaida ma duniya da cewa misali babu mai amsa 3,000 ko 2,800.
Wai wanda yake amsa 3,000, 2,800, wai yarjejeniya da mutunan koko da ƙarfi da yaji ne ta kwato su gare shi, nake tambayar ka.
Ni A to kenan ni ma kenan da ni ga yin magana ba zargi na nika na ana ba da kiluluka ba kenan, kakkare na min da wayo, na sa abin da nake ba.
A'a, zargi na kake yi. Yanzu misali, kai ka ce akwai wanda yake amsa 2,300, 3,000. Yanzu kana yi ka muna mutum guda, in ba ƙarya ce kake yi ba, ka kawo muna mutum guda ka ce ga wanda ka sani ya amso 2,300.
In hujja In hujja kaka so, ai ka san inda za a wannan abu in ta kai ai haka nan.
Dubu biyu da dubu uku.
Ba nan cikin abin ga live gidanka zan shaida maka ba.
A'a, kana kenan dai kai baka da hujja. Duk wanda ya zama to yana da hujja a bai yadda ka hito ka ce ka kalubalanci tahiyar, za ka hitowa ka hoyace mutane ga yadda al'amarin yake, ga kuɗin tike, ga
Ka gane? Ban gane.
Assalamu alaikum.
kuɗin kililuwa, ga yadda suke al'umma, ga inda ake cutar ku.
Muhammadu,
In dai da gaskiya ne kake yi, in dai ba ƙarya ce ba.
Muhammadu, da Allah a bani dama in yi ɗan magana ɗan kaɗan ne zuwa ga
Mutum ya zama to yana son ya kawo ya nuna ma al'umma shi masoya al'umma ne, to bai ƙarya, sai ya hito waɗi gaskiya.
Wallahi na
Yanzu mota, in ka ɗauko zancen mota da zancen jirgin banza da sauransu, ai kana yin su. Yanzu zancen mota, faɗa mana nawa na kuɗin mota yake, faɗa mana. Lokacin da kake yin mota kana ɗaukar mutane kana ta
Ba zancen mota ake yi ba.
Muhammadu, Tubali, da
Eh to shi ba dan al'umma
Ba zancen
Allah ku bani in ɗan magana
ne.
mota ake yi ba,
Wato shi jirgin
ɗan kaɗan ne, ina son yi tambaya
zancen jirgi ake yi cikin
mota ba a cuta cikin shi.
zuwa ga Tubali.
biduka na ka saurara
Tsaya in tambaye ka. Shi al'amarin mota ba a cuta ba, kamishanci ne ba, ba a cuta cikin shi.
ka ja. Hira ce ake ta fahimta.
Ta fahimta, eh.
Ba wannan ai ana zuwa wannan babi ko?
Zancen mota ba zalunta al'umma cikin shi.
Nace ana zuwa wannan babi ko? Cikin biduka korafin da ni kawo na yi ma mutane.
Tambaya ne ma. Shi zancen mota ba kamishanci ne ba.
Kenan in ka san kai baka cuta al'umma.
Muhammadu, kai haƙuri kaɗan.
Ni na san tsakanin shiya da yau kiran da ka yi min sun kai kira huɗu.
Tubali,
Kaga dai na ɗai in ba kai ba ko baka cuta al'umma, wallahi baka tada hankalinka.
Yanzu tsakanin jiya
Tubali,
Kenan kamar yadda kuke
da
Muhammad,
neman hujja,
na kiraye ka, ni
da Allah ka bari.
ka saurara, kamar yadda kuke neman hujja gare ni.
tsakanin jiya da yau ban kiraye. In ba yau da ni kiraye ka ba, tsakanin jiya da yau ban kiraye ka ba ni. Ni jiya wallahi ni na san jiya ban kiraye ka ba. Kana ishan wallahi na kiraye ka. Wai menene yasa kana iya rancewa da Allah jiya? Ni na rance da Allah jiya ban kiraye ka.
Ga tsakaninmu nike ni ba yau ba kai min kira uku ba.
Yau ni ma kira uku.
Muhammad, da kai da Tubali akwai magana da nake so mu ci gaba da hira bisa.
Tsakaninka da Allah Muhammadu, kira biyu na WhatsApp da kira guda a diya.
Muna so tsakanin kai da kai da shi mu gano wane ne su wane masu gaskiya.
Wallahi ni ban ma kira
Yanzu kai Tubali,
Ka saurara.
Kai ni abin da nake so gaskiya ce muke so.
muna so muna so shi ba
Wai zancen kira can da ba amma wallahi ni jiya
Wanga
tambaya.
ban kiraye ka ba.
Muhammad, na'am.
Hamza ka tambaye shi tsakanin shi da Allah, yau da sahe bai yi min kira biyu na WhatsApp da kira guda na adiya ba, na ji shi na son ma shi ke kamar bai kiraye ni.
Da na kiraye ka mi ni ce ma ba za ka iya faɗa abin da na ce ma ba. Cewa ni ka mi.
Abin da ka kiraye ni ce min kai kana son in gaya ma abin da jirgi shike, wannan ba hurumin kana ba.